بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan lokaci mai albarka wanda ainihin muke gabatar da wannan shiri na darasin a'malul qulub, wato ayyukan zukata. Idan ba a manta ba, wancan sati da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shahi a'malul qulub a farkon littafin a'malul qulub na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi ya ji kansa. A bayanin da ya gabata ya gabata. A yau za mu ɗan yi maraja'a akan abin da ya gabata, domin wancan lokaci ba mu yi bidiyo ba, mun yi audio ne kawai. Za mu fara koma farkon littafin. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shi wanda yake ainihin sharhin littafin ko kuma yake bayani akan littafin, yana shi yake wannan kirarin, shi yake wannan kirarin, domin galiban malamai ba su cika ainihin tsayawa suna yabon juna, suna yabon kansu ba. Mu ne a wannan zamani muka samu kanmu a cikin fitinar yabon kai, wato mutum kaji ya ce ma kansa shek wani da kanshi, ko shine dakta wani da kanshi, ko shine professor wani da kanshi. Duk irin wannan abubuwa gaba ɗaya can da gaskiya za ka ga malaman suna kyamarsu sosai. Dan haka ke ganin da yawa idan an ce musu Allah ga ta mara, sai ce almajiri, ce almajiri dai. Masu ta haƙiƙi, masu bayani su ne suka ce suka yi wannan kalmomi, wanda insha Allah ta'ala za mu ji kalmomin. Da jin kalmomin za ka ga cewa ba shi na malam ba ne. Wanda ya yaɗa wani littafi shine ainihin Abu Huzaifa Ibrahim bin Muhammad. To su ne suke wannan kalmomi. Sai ce: qala shaykhul islami wa muftil anami faridu daharihi wa wahidu asrihi baqiyatul mujtahidina qudwatul muhaqqiqina tajul arifina lisanul mutakallimina taqiyuddin Abul Abbasi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abd Salam bin Taymiyyah al-Harrani, رفع الله في الثقلين ذكراه وأعلى في الدارين قدره وغفر لنا وله ولجميع المسلمين. Wannan abin suka faɗa kenan, wannan kirari shi dai ne wanda ya yi shi, wannan shi wanda ke muku bayani, wato Abu Huzaifa Ibrahim bin Sa'ad, domin su suka buga littafin kuma su suka yi nan ɗan bayanai na buɗewa. Abin da malam yake cewa: ƙala shaykhul islami, babban malamin musulunci ya ce, wa muftil anami, babban mai wa duniya fatawa, faridu daharihi, ɗaya ɗayan zamaninsa, wa wahidu asrihi, wato ɗaya ɗayan zamaninsa, baqiyatul mujtahidina, sauran mujtahidai da suka rage.
Qudwatul muhaqqiqina, abun koyi ga waɗanda suke da tahqiqi na ilimi da tsoron Allah da sanin Allah. Tajul arifina, kambin masana Allah. Lisanul mutakallimina, harshen masu magana kan sha'anin tauhidi. Taqiyuddini, sunansa Taqiyuddini, abinan lakabinsa kenan. Abul Abbas, baban Abbas, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani. Yace rafa Allahu fi thaqalaini dhikra, Allah ya ɗaukaka ambatansa tsakanin aljinnu wal insu, shine thaqalaini. Wa a'ala fi daraini qadara, Allah ya ɗaga darajarsa duniya da lahira. Wa ghafar lana wa lahu wa li jami'il muslimin, Allah ka gafarta muna, ka gafarta mashi, kuma ka gafarta ma sauran al'ummar musulmi. Wannan muqaddima da malam yayi, shin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya cancance ta? Ya cancance ta, ya ma wuce ta. Da za a wuce, ya wuce ta ai. Ƙwarai zaki ya cancance ta, ya ma wuce ta. Ƙwarai fatar da muka shine Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi, ya gafarta mana a lahira. Amma kan a duniya Allah ya riga ya ɗaga zikirinsa tsakanin sakalaini. Yanzu babu abin da muke fata shine lahira, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi, ya gafarta mana. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Duk da muke je da Ibn Taymiyyah ɗin nan, ba za mu yi wa Allah karambani ba, sai dai mu ce muna kyautata zato insha Allah Allah ba zai koyar da shi a lahira ba, saboda wahalar da ya sha a wajen kare aqida, kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har malaman fada suka yi mishi kutun kutun, aka ɗaure shi har Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin gidan yari. Kaga wannan aiki, irin wannan aiki Allah subhanahu ta'ala baya taɓa da shi. Wallahu la yudhi'u ajral muhsinin. Allah ya gafarta ma Ibn Taymiyyah. Na'am. Abu na gaba shine sai ya ce, ya zo da ainihin maganar malam. Malam ya ce alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dukkan nau'in yabo da godiya su tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsari da Allah daga sharrukan kawunanmu. Wa min sayyi'ati a'malina, muna neman Allah kada ya kama mu da miyagun laifukan da muke aikatawa. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shirye da shi ba mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, duk wanda Allah ya batar ba mai shirye da shi. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, muna mafi shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, bisa cancanta da gaskiya, ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta bisa cancanta da kuma gaskiya sai Allah. Wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma muna shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce ake kira khutbatul haja. Tana da ainihin wato lafuzza iri-iri, tana ɗan lafuzza da ɗan dama-dama, wannan da wannan lafazin shi malam ya kawo ta. Daga cikin babban saƙon da ke ciki na wannan khutbatul haja, shiriya a hannun Allah take. Abu na biyu shine kowa na da sharri, kowa na da sharri, saboda ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin kanka kafin ka mayar da sharri ga wani duka gaba ɗaya. Sa'annan muyagun ayyuka suna daga abin da yake muna dawaye, wani abin da ake kira dawaye. Miyagun ayyukan mu ne ke muna dawaye, su dawo su hana zaman lafiya. Ƙwarai, wannan ya aƙida ce daga cikin aƙida Ahlus sunna wal jama'a, ka yarda da cewa kana da sharri, domin gashi na manzon Allah ya ce muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawunan mu. Ka yarda kai ma ɗan sharri ne, yanzu ma neman ka kai Allah ya kare ka daga sharrin kanka. Haka yake a cikin addu'o'in azkarus sabahi wal masa'i, kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin kanka, Kuma ya kare ka daga kada kar kai ka jawo ma kanka sharri ko kuma ka ainihin jawo ma wani musulmi sharri. Kaga wannan yana da kyau mutum ya san matsayinsa. Sannan sai kuma neman kariya ta Allah, kar mutum Allah ya kama shi da mugun aikin shi. Wannan ga dai wannan khutbatul haja, akwai rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, wanda ya nuna kenan miyagun ayyuka suna yin dawai, sharri suna dawowa kan masu su. Saboda haka wajibi ne idan muna son zaman lafiya, to mu tabbatar da cewa mun kiyaye sharrukan kawunan mu karan kanmu, sannan mu nemi tsarin Allah daga faɗawa sharrin kawunan mu, sannan kuma mu ƙudurce a zuciyarmu cewa duk wani aiki da muke aikata na ɓarna, na asha a ƙasar nan tamu ta Najeriya, to fa in muka ga wani mugun abu ya mamaye mu, ko da ɓangaren gwamnati, ko ɓangaren abokan zama, ko ɓangaren wasu ƙasashe, ko ɓangaren ma iyalanmu, mu san fa akwai fa dawai, abin yana dawowa kanmu fa. Mu san da wannan. Da ba haka muke ba. Da muna da mutunci, muna da alƙawari, muna da girmama na gaba. To wa'innan ayyuka su ake kira a amalul qulubi. Amma in mutum ya zama iyakar shi kawai a amalul jawarihi ne kawai a gaban shi, baya kallon me a cikin zuciya, to sai mutum ya zama ruɗaɗɗe. Yanzu dai gashi irin halin da ake ciki, kowa sai ya ɗauki laifi ya ɗora mutum guda, kaza kaza kaza, Tinubu ne, Tinubu ne, Tinubu, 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 komi yawa, Ribadu, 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 Matawalle, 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 Matawalle. Wa yake suna da abokin Matawallen binan, tsohon babban ministan tsaro, Badaru, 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 majalisar dokoki, majalisar dokoki, gwamnoni, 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 yan majalisu, yan majalisu, yan majalisu, yan majalisu. Bakin mu kenan kullum ta Allah. Ba mu koma mu kalli zuciyarmu, mu mi muka wa Allah? Mu ɗin daidai muke tsakaninmu da Allah? Daidai muke mu? Mu ɗin mutanen ƙwarai ne? Mu ɗin mutanen ƙwarai ne? Mun cancanci mu samu taimakon Allah? Da yawa wasu suke gwagwarmaya ɗin nan fa na cewa za a masu kishin ƙasa, fasikai fa ne, afsaqun nasu ne, mazansu da matansu fa. Da yawa su fa fasikai fa ne, masaɓa Allah ne, masu musu ne da ainihin shari'a Allah, masu karya dokokin Allah ne, sun wa Allah tawaye. Amma kullum mun ɗauki abu mun ɗora akan mutane. To billahi la ilaha illa huwa, Tinubu, Ribadu, Matawalle, Badaru, yan majalisu, majalisun tarayya, yan majalisun bina, sanatoci, yan gwamnoni, na rantse da Allah ba abin da za su iya mana in Allah bai yarda ba. Kuma wallahi idan Allah yana fushi da mu, mu ɗin nan, mu ɗin nan yan Najeriya nan, idan Allah yana fushi da mu, billahi la ilaha illa huwa, da za a je a ɗauko ainihin Sudaisi, Sudais, limamin Makka, a bashi mulkin Najeriya, wallahi sai Allah ya dambala da shi, ba zai iya mana komai ba. Gashi nan dai, wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah, muna neman tsare ka, ka kare mu daga sharrukan kawunan mu, wa min sayyi'ati a'malina. Allah, kar ka kama mu da miyagun ayyukan mu. Wannan shi ake kira a'malul qulub, zuciya ta yi aiki. Yawa, mu koma mu kalli menene mu sakamakon muna sakamakon da wurin a wurin Allah. Mu kalli abin da ya faru yan shekarun suka baya. Qur'ani fa aka zo aka jefa a Masai a jihar mu ta Zamfara. Qur'ani, Qur'ani fa. Dan girman Allah, kafin a jefa wannan Qur'ani ba akwai bala'i ba? To kenan wani irin bala'i ne ake yi a nan ƙarƙashin ƙasa wanda ya sa bala'i ya kai bala'i, daga baya sannan aka da aka ƙara haɓaka bala'in, aka jefa Qur'ani a cikin Masai saboda duniya? Amma kullum abin da muke kallo shine gwamna waye, ministan tsaro waye, kwamishinan tsaro waye, yan sanda waye, kaza. Kuma duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun saba ma aƙida. Yawa, Allah tabbata Allah ya yi alƙawari, duk wanda ya yi imani, duk wanda ya yi imani, to Allah ya mashi alƙawarin al'amnu. Duk wanda ya yi imani da Allah, Allah ya alƙawarin mashi ba shi amnu. Ƙwarai, Allah ya bashi, ya yi alƙawarin ya bashi zaman lafiya in dai haka yi imani kuma ka yi aiki na ƙwarai. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan fa alƙawali ne Allah ya ce wa adallahu allazina amanu minkum. Allah yayi alƙawali daga ciki, wato ku ɗin nan min bayaniya ce, waɗanda duk suka yi imani daga cikin ku, to Allah tabaraka ta'ala ya musu alƙawali, kuma suka yi aiki nagari, to Allah ya masa alƙawalin ba su khalifanci a bisa bayan ƙasa. Allah ya alƙawalin ba su khalifanci a bisa bayan ƙasa, ɗauki mulki ya ba su, kamar ta khalafa allazina min qablihim, kamar yadda ya khalifantar da mutane suke kafin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, sannan kuma zai makkana masu, zai tabbatar masu da addinin su wanda ya da masu da shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah ya yi alƙawalin sai ya canza masu tsoron su ya koma aminci. Ya abuduni la yushrikuna bi shay'a, su kasance suna bauta mun ba sa shirka da ni. Wa man kafar, duk wanda ya kafirce ma Allah ba da zalika, fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Ku kalli yan uwa, wannan aya ta nuna mana cewa Allah na nan da alƙawalin ba mu zaman lahiya, ya ba mu, yana da alƙawalin ba mu mulki, ya ba mu mulki, mulkin da muke ta gwagwarmaya. To Allah ya yi alƙawarin zai ba mu mulkin, ko kuma in ce masu gwagwarmayar neman mulkin. To Allah ya alƙawarin ba da mulkin, ya yi alƙawarin ya ba da mulki, ya ba da zaman lahiya, ya ba da aminci, ya ba da kuma tabbatar addini, shi kan shi addinin, ya ba ku addinin ya zama ku kuke faɗa kuma kuna addinin ku da kuke so. Shi ma akwai ni'ima ce, in Allah ya ga dama sai ya hana kuma addinin, ya zama ba ku jin daɗin addinin, ba natsuwa, ba masallatai, ba makarantu, ba kwanciyar hankali. Amma da wani sharaɗi? Sharaɗin imani da aiki na gari da nisanta shirka da bauta ma Allah shi kadai. Saboda haka mu daina ɗora abu ga hannun mutane gaba ɗaya. Dole wanda duk shike da masa'uliya a faɗaka da shi akan masa'uliyar shi. Wannan haka yake. Kuma shi ma laifin yana nan tare da shi in bai aikata abin kirki ba, yana nan da laifin shi. Eh, laifin na nan. Amma kuma su kuma wa'inda ainihin ake wa punishment, ake wa azaba, to su kuma kar su zargi wani bai masu ba, su fara tunanin shin shi wancan mutum halitta Allah ne kuma halitta Allah ba ne? Su halitta Allah ne kuma halitta Allah ba ne? To kowa ya kalli laifinsa tukuna kafin ya kalli laifin wani. Saboda haka wannan abu tabbatacce haka yake, kowa da nashi ka'ida. Shi shugaba an ɗora mashi ya tsaya ya adalci, in bai yi ba zai haɗu da Allah. Mabiya an ɗora masa su bi Allah, su bi annabi, su bi shugabanni, kada su zama miyagun mutane. In ba su yi ba akwai azaba tun duniya. Allah tabaraka ta'ala ya muna bayanin muhimmancin imani da nisantar shirka ta hanyar ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'inda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ma'ana da shirka ba. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, waɗancan suna da amnu. Allah ya yi musu alƙawalin al'amnu, ma'ana zaman lahiya. Wa hum muhtaduna, kuma Allah ya ce waɗanda su ne. Dan haka idan suka zo suka zauna suka yi mitin, mitin za su yi da minti 10, to ya yi mitin na shekara 10 na azalumai. Mitin na minti 10, abin da za su shiryawa wanda zai kawo ci gaba ga ƙasa da ci gaba ga al'umma, to ya yi mitin ɗin shekara 10 na azalumai. Wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala tabbata mana kenan. Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun, shiryayyu ne. Kuma idan an ce shiryayyu ne, shiryayyu ne akan komi nasu. Sun samu shirya a wajen addini, kuma sun samu shirya a wajen me? A wajen abin da shahi lahira. Saboda kada mu zo mu mai da abu gaba ɗaya akan mutane, mu ce su wane, su wane, su wane, su wane. Mu duba namu mu ma karan kanmu. Wannan shi zai taimaka mana mu dawo cikin hayyacinmu. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, ya yaye mana bala'in da muke ciki. Wannan shi ne.
Allah tabaraka ta'ala ya ji kamala. Wannan yana cikin amalul qulub wanda ya kamata mu lura da shi. Amma ba'du, mala ya ce bayan haka, fa hadhihi kalimatun mukhtasarat, wannan wasu kalmomi ne takaitattu, fi amalul qulubi, a cikin ayyukan zuciya, allati qad tusamma al muqamat wal ahwal, wanda ana iya ambato su a ce musu matsayai, wato muƙamai da ainihin wasu halaye. Wa hiya min usul imani, suna cikin asalin imani, wa qawa'id addini, kuma suna cikin ƙa'idodin addini. Mislu mahabbati Allah, misalin son Allah. Son Allah aikin zuciya ne. Mu ji muna son Allah. Yanzu waɗanda suke hayaniyan nan cewa wane mai ɗan rajin kare ƙasa ne, wane a'a mai kishin ƙasa ne, a'a wane kaza, a'a wane kaza, ana zalunta talakawa, ana kaza, ana kaza, ana kaza, da yawa su ba su son Allah ba. Dan alamar take nuna maka suna son Allah ko ba su son Allah, jama'a, ka lura, ka kalli suluki su, ka kalli halayensu, ka kalli yadda suka ɗauki ma malaman addini. Wallahi da yawa ba sa son malaman addini, sun rena malaman addini musulunci. Wato sun ɗauka kawai kwakwalwarsu da basirarsu kawai ita ce za ta kawo musu ci gaba da gyara da gyara da kwanciyar hankali. Sun manci da Allah, dan ba su san Allah ballantana ma su so Allah. Mazansu da matansu yawa yawa su fasikai fa ne, ba masoya Allah ba ne, ba masoya manzon Allah ba ne. Wannan shine gaskiyar lamari. Ba su da amalul qulub, ba su da amalul qulub. Daga cikin aikin zuciya mai girma shine mahabbatullahi, son Allah, wa rasuli, son manzon Allah. Ai yana daga cikin alamar son manzon Allah mu ga mace da hijabi, mu ga mace da hijabi. Kada mu ga dan kunnen mace, kada mu ga wuyan mace, kada mu ga sarkan mace. Amma mace ta hito tana ta ƙaraji a duniya akan ita bata yarda da zalunci ba, amma ita ga ta azaluma ce. Sai da ta zalunci kanta tukuna, ta ba dokar Allah baya. Ga ta nan kafaɗa da kafaɗa da mazaje kafirai, baƙaƙen kafirai, kafaɗa da kafaɗa da su, amma wai ita tana faɗa da azalumai, alhali ita babbar azaluma kanta ce. Ita ba wai ta zalunci wani ba, a'a, ita kanta ma azzaluma kanta ce. Yana cikin kashe-kashen za mu ambata nan gaba. Azzaluma kanta ce. Ke kibin Allah, ke kibin manzon Allah, ba ke da ba hijabi, kina magana, kina buɗan baki a cikin duniya, kowa yana hangen har makoshinki, ba kunya. Mata da aka sani da kunya, ba kunya. Kullum ba wanda a gaban ku sai cin mutuncin shugabanni, sai cin mutuncin malamai. Kun manta da ku naku laifi. Ana ƙarya addini ba kuma a san addinin ba. Maza da mata muna da cikin wani abubuwa. Wallahi tallahi ba za a yi mu samu canji in ba mun gyara kanmu ba tukuna. Mu gyara kanmu. Dan haka mutum wajibi ne ya sara duba bakin gatari, ya dubi halinsa, shi na ƙwarai ne? In na ƙwarai ne, ina halayen bin Allah da yake da shi, shi din ina suke? In babu su kuma akwai Allah, akwai alƙawarin azaba. Allah ya tsare mu. Wa tawakkul ala Allah, da kuma dogara ga Allah. Duk mutumin da yake da yawan dogara ga Allah, Allah na taimakon shi. Dubaru ba sa yi. Ku kalli consultant da ake da shi a duniya. Ku kalli abin da ya faru a America ba da daɗewa ba, 'yan kwanakin nan. Suna da manya-manyan ƙwararru masu kula sha'anin yanayi, amma me yasa ba su hararo masu aukuwar wannan gobara da ta faru ba a California? Me yasa? Suna da kayan aiki, suna da komai. Su can ba su cin hanci da rashawa ko? Mu ne 'yan Najeriya, mu ne 'yan sarkin cin hanci da rashawa. Wallahi tallahi, yan gwagwarmaya, ina ta yan gwagwarmaya namu na Najeriya, ku sake komawa ku yi gwagwarmaya da sharrin da ke cikin zuciyarku tukuna. Ku kuma nemi Allah ya tsare ku kar ya kama ku da laihukan da kuke aikatawa. Sa'annan sai ku tunkari wani. Yawwa, ku gyara tukuna, yan gwagwarmaya. Kar iyaka gwagwarmaya kawai kana son a jika ne, kana son kai farin jini, kana son kai kaza, kana son kai kaza. Kai ɗin ka tuna yau idan ka mutu, ya zaka gama da Allah tukun? Yaya halinka yake tsakaninka da addininka a wurin Allah? Alwallarka, sallarka, komi, imaninka da Allah, son Allah, dogara ka da Allah ya take? Dogara ka ga Allah ya take? Ya kamata ka dubi wannan tukuna.
Kafin ka zo ka ce gaba ɗaya aikin nan duka wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. Arewa ce, kudu ce, yan arewa ne, yan kudu, yan arewa, yan kudu, yan arewa, yan kudu. Ga mu nan kullum a duniya. Obasanjo ya yi, mun ce ba mutumin ƙwarai ba ne. Mu ne mutanen ƙwarai. Ya zo ya gama abin da yake yi. Yar'adua ya hau, muka ce ba mutumin ƙwarai ba ne. Ya zo ya tafi. Jonathan ya hau, muka ce ba mutumin ƙwarai ba ne. Ya zo ya tafi. Buhari ya zo, muka ce ha, shi kenan, arziki ya zo. Ya zo, kafin ya tafi muka yi kaca da shi, ya tafi. Ga ainihin Tinubu ya zo, shi ma mun ce ba mutumin ƙwarai ba ne, shi ma tafiya zai yi ai. Iya kashe shekara 8 in ma ya yi, ko ba haka ba, tafiya zai yi ai. Mu ba mu kallon kanmu tukuna. Shin akwai wani arrazzaku a duniya in ba Allah ba? Akwai wani arrazzaku? Kuna da wani arrazzaku? Shin wai akwai wani duniya wanda yake da siffa arrazzaku in banda Allahu rabbul alamina? Waye yake ba da amnu? Akwai mai ba da amnu, akwai mai ba da arrizqu. Dama dai ba duk shi muke ta kokowa ba. Akwai wanda yake hana azzulmu, ya hana zalunci, wanda yake sarrafa halitta in ba Allah ba. Ya za mu bar Allah mu koma da dubarunmu? Don haka wajibi ne idan za mu zama 'yan gwagwarmaya, to kuma mu zama 'yan gwagwarmayar zuciyarmu da halayenmu da riƙon amana a tsakaninmu. Da yawan mu za a ga cewa mutum magana yake, amma gashin baki ne a fuskarsa, amma gemun shi ya tanɗe, amma ya tsaya yana ta busa wuta, yana busa wuta cewa su kaza, su kaza azzalumai ne, amma a lokacin ya saba ma Allahu rabbul alamina. Gashin baki gare shi, geme kan ya tanɗe, sai ka ce haɓa matarsa. Shi wannan ba komai ba ne, shi bai ɗauke shi komai ba, amma kullum bakinsa akan wane, akan wane, akan wane. Ni abin nake son in ce a nan shine, ɗan gwagwarmaya, ku yi gwagwarmaya da zuciyarku, ku yi gwagwarmaya da zuciyarku, sannan ku zo ku yi gwagwarmaya da wata ɓarna da kuka gani. Ƙa'ida ce Allah ya, Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga ɓarna ya kawar da hannunsa, ko ya kawar da harshensa, ko ya kawar da ita da zuciyarsa. Wannan kawar da ita daga zuciya shine ya yi shiru, ya ce ya yi gum, ya kasa cin ko komi, ya yi baƙin ciki da ita, ya yi gum ɗin shi. Wannan shine mafi raunin imani. To me ya kamata a yi kenan? Ashe ba a yadda a bar ɓanna ba a gyara ta ba. To amma kai ma sai ka fara gyara ɓannar ka tukuna, ka fara gyara. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Da gemen ka lasashe, amma kuma kana zargin wani, kana tsammanin wannan lasar gemen da kai kawai ka aske shi ka bar gashin baki, wannan ɗaya Allah ba zai iya fushi da kai ba. Ki hito idanunki jajjajir, ki hito da ɗan kunne da waye da sarƙoƙi, kina magana ainihin 'yan hannu, hannunki waje, komi naki waje, ke saka kaya masu tsada a cikin mutane, ke kafaɗa da kafaɗa da manya manyan arna. Me ke tsammani ne Allah ya kalle ki, yayi mi da ke? Haka ake gwagwarmaya. Gyara kanki tukuna, sai ki nemi gyara a wurin Allah, sai magana ki ƙwaya ɗaya sai Allah ya bata tasiri. Duk gyaran da kike son ya zo, sai Allah ya kawo shi. Ya kamata mu duba ɓangare guda biyu, mu kalli aiki a aikace, shine kamar magana da muke yi da sauransu, sannan kuma mu dawo a zuciyarmu mu yi aiki a zuciya, mu dogara ga Allah, mu nemi gafara Allah, mu nemi shiryawa da ubangijinmu. To sai haka al'amuran mu sun gyaru. A nan za mu tsayawa. Fatanmu shine Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Daga cikin abin da yake aikin zuciya ne shine ikhlasu dini lahu, yin addini dan Allah. Musulmi duk abin da za shi akwai addini a ciki. Kishin ƙasa za ki nuna ko za ka nuna, akwai addini a ciki. Kishin al'umma za ka nuna, kishin waye, kishin addini, kishin ƙasa, kishin menene, duka akwai addini a ciki. Yana buƙatar a yi shi don Allah. Bai yiwuwa kuma kana da kashi a gindinka, sannan kuma ka zo ka ce kuma za ka kalli wani. Mu ƙoƙari mu gyara zukatanmu.
Mu gyara zukatanmu, sannan sai mu tsaya a wajen gwagwarmaya, mu ga cewa Allah ya taimake mu an gyara al'amuran. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.